To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Baba da kanin labarai.
To Baballe, a yau Litinin sojojin Isra'ila sun kaddamar da farmaki ta sama a wasu unguwannin kudancin Beirut a wasu hare-hare da suka biyo bayan wasu kashedi da Isra'ila ta bayar da kowa ya fice daga wurin. Ministocin harkokin waje daga ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya suna ganawa a yau Litinin domin ci gaba da ƙoƙarin diplomasiya domin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da ake yi a Ukraine da Gabas da Tsakiya. Kana jami'an Ukraine sun faɗa a yau Litinin cewa wani harin da Rasha ta kai a birnin Kharkiv da ke arewa maso yammacin ƙasar ya jikata aƙalla mutum 19.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda wasu 'yan Nijar suka fara yin tsokaci kan sabon fasfo na yin tafiye-tafiye da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka amince da shi.
Wato mu ba mu da wata basira da yadda za mu yi mu makanun mu sai mu ɗauki fasfo da Burkina Faso ko mu ɗauki carte d'identité da Mali. 'Yan Nijar da ke ƙasashen CEDEAO sun yi 'yan Nijar da ke yawa wanda ke Mali da Burkina Faso.
Sannan za ku ji cewa masu ruwa da tsaki a jihar Nejan Najeriya sun koka kan yadda 'yan bindiga ke mamaye dajin horar da sojojin Najeriya da ke Kwantagora.
Kowa ya san wannan abu yana faruwa a cikin dajin bariki, kowa ya san kuma a nan ake kai fansa, ba a ɗauki mataki ba. Sauran manyan nan namu ya ba mu ji muryansu ba?
Bayan nan za mu kawo muku shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam da Babangida Jibrin zai gabatar, inda shirin na wannan makon ya tattauna da mace ta farko da ta kafa jami'ar karatu daga gida mai zaman kanta domin bunƙasa ilimin mata da matasa. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. A yau Litinin sojojin Isra'ila sun kaddamar da farmaki ta sama a wasu unguwannin kudancin birnin Beirut a wasu hare-hare da suka biyo bayan wasu kashedi da Isra'ilan ta bayar da kowa ya fice daga gurin. Ma'aikatar sojin Isra'ila ta faɗa a cikin kashedin nata cewa mayaƙan Hezbollah suna gudanar da ayyukansu a Haret Hreik. Kana jim kaɗan wasu hare-hare biyu sun tada hayaki da ya tarnike sararin samaniya. Kakakin ma'aikatan sojan Isra'ila ya ce hare-haren sun auna babban kwamandan Hezbollah ne a helkwatan ƙungiyar. Harin na zuwa ne wuni guda bayan da mayaƙan Hezbollah suka harba rokoki kimanin 250 da wasu abubuwan fashewa a matsayin martani ga harin da Isra'ila ta kai a kan Beirut wanda ya kashe akalla mutane 29. A hali da ake ce kuma, ministocin harkokin waje da ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya suna ganawa a yau Litinin, inda yaƙe-yaƙen Ukraine da Gabas da Tsakiya suka shiga matakai masu muhimmanci da kuma wani matsin lamba na ci gaba da ƙoƙarin diflomasiyya gabanin kama aikin sabuwar gwamnatin Amurka. Fatan samar da shirin tsagaita wuta a Gaza da Lebanon na kan gaba a ajandar taron ƙungiyar ƙasashe bakwai da ke ganawa a wajen birnin Rome da ke samun halartar ministocin ƙasashen Canada, Faransa, Jamus, Italiya, Japan, Birtaniya da kuma Amurka. A ranar farko ta taron na kwanaki 2 a yau Litinin, ƙungiyar ta G7 za ta samu halartar ministocin ƙasashen wajen Saudiya, Masar, Jordan, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar, da kuma babban sakataren ƙungiyar ƙasashen Larabawa. Ma'aikatar harkokin wajen Italiya ta ce tare da abokan haɗin gwiwa za a tattauna hanyoyin da za a tallafa wa ƙoƙarin da ake yi na cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza da Lebanon da shirye-shiryen tallafa wa jama'a da kuma inganta yanayin siyasa don kwanciyar hankali a yankin. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Litinin cewa wani hari da Rasha ta kai a birnin Kharkiv da ke arewa maso yammacin ƙasar ya jikata akalla mutum 19. Gwamnan yankin Kharkiv Oleh Syniehubov ya faɗa a shafinsa na Telegram cewa dakarun Rasha sun kai wa wani ginin kotu hari a tsakiyar birnin Kharkiv, inda suka lalata sama da gidaje 40. A yankin Odessa na ƙasar Ukraine, gwamnan yankin Oleh Kiper ya ce wani harin roka ya afka wa birnin Odessa, kana ya yi sanadiyyar asarar rayuka. Wani hari kuma da Rasha ta kai a yankin Zaporizhzhia ya jikata wani ɗan yaro, kana ya lalata gidaje da dama, in ji gwamnan yankin Ivan Fedorov. Shi ma gwamnan yankin Mykolaiv Vitali Kim ya faɗa a yau Litinin a shafinsa na Telegram cewa wasu hare-haren jirgi mara matuki da Rasha ta kai akan ginin makamashi ya kawo cikas ga raba wutar lantarki.
Sojojin saman Ukraine sun ce sun kakkaɓo jirage mara matuƙa 71 a cikin 140 da Rasha ta harba a hare-harenta na cikin dare na baya-bayan nan. Ita ma ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa yau Litinin cewa ta harbo jirage mara matuƙa 23 da Ukraine ta kai hari da su a cikin dare.
To madalla, kafin ku ji ƙarashin labaran za mu buɗe taskar rahotanninmu. A yayin da wa'adin ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo ke cika a watan Janairun 2025 a hukumance, ministocin cikin gida na Nijar, Mali, Burkina Faso sun amince da samfurin fasfon Burkina Faso da samfurin ID card ɗin Mali a matsayin takardun da jama'ar ta kowace daga cikin ƙasashen za ta fara amfani da su domin yin balaguro a maimakon fasfon ECOWAS da suke amfani da shi a yanzu haka, duk da Nijar ba abin da ta yi har yanzu, kusan da ya ta bi sahun Mali da Burkina Faso ne kawai. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
La'akari da yadda lokaci ya fara kuratawa a wa'adin shekara guda da dokokin sai yawo suka yi tanadi wa waɗannan ƙasashe da suka sanar da ficewarsu daga sahun mambobinta, ya sa gwamnatocin Mali, Nijar da Burkina Faso suka dukufa da neman hanyoyin maye guraben mahimman ababen da ke da nasaba da ƙungiyar ta ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Mafari kenan ministocin cikin gidan ƙasashen uku suka yi zama a Bamako da neman mafita a kan batun takardun bulaguro.
Trois pays qui sont ensemble. Nous sommes convenus que le
Ministan cikin gidan Nijar, Janar Muhammad Tumba, ya ce dukkanmu mun yarda da samfarin fasfon Burkina Faso a matsayin mafi dacewa da kasashenmu. Haka kuma samfarin katin ƙasar Mali na iya zama mafi cancanta da yankin nan namu. Kuma hakan ya yi daidai, domin idan aka lura za a gane cewa abin zai fi zo mana da sauƙi.
Il serait beaucoup plus facile maintenant pour nous.
Mamba a ƙungiyar farar hula ta MPCR, Ibrahim Namaiwa, ya yaba da matakin, domin a cewarsa abu ne da zai ƙarfafa cuɗanya a tsakanin al'ummomin ƙasashen IOS.
Akwai 'yan matsaloli da ake fuskanta, kamar in dan Mali ya taso zai zawa Nijar, ko kuma dan Burkina Faso ya tashi zai na Mali, game da wani binciken takardun na yi. To yanzu wanga abu in an ka kaddamar da shi zai ba da dama ta ka gani dan Nijar in ya tashi sai ya ta yi Mali, dan Mali kuma ya tashi ma ya ta yi Burkina Faso da passport guda, carte d'identité ita ma duka guda ce ga ƙasashen waɗannan namu uku. Wannan abun alfahari ne, ci gaba ne cikin wata tahiya ta mu, dan Mali da 'yan Burkina Faso da 'yan Niger su zamanto tsintsiya maɗarmin ki ɗaya.
Ministan ya ƙara da cewa idan komai na tafiya kamar yadda aka tsara, za a fitar da waɗannan takardu a shekarar 2025 a ko'ina a ƙasashen IOS. Kuma bayan ganawa da shugaban rikon ƙungiyar, shugaban gwamnatin Mali, Janar Assimi Goita, ya ce da su mataki na gaba shine a hamzarta ɗaukan matakan isar da su hannun jama'a. Da yake bayyana ra'ayinsa akan wannan yunkuri, Sahanin Muhammadu, wani mai hamayya da gwamnatin mulkin sojan Nijar, na ganin abin a matsayin wanda ka iya haddasa cikas wa harkokin 'yan Nijar mazauna ƙetare.
Wato mu ba mu da wata basira da yadda za mu yi makanun mu sai mu ɗauki fasfo da Burkina Faso ko mu yawo. Sun yi 'yan Nijar da ke yawa wanda ke Mali da Burkina Faso. Shin suna son kuma har 'yan ƙasa da ke zaune cikin ƙasashe na yawo, wani Cote d'Ivoire, wani Ghana, Benin da sauransu, su shiga cikin halin kakani kai?
A jajibirin cika shekara guda da kafa kawancen IOS ne shugaban rikon ƙungiyar Assimi Goita na Mali ya sanar cewa Nijar da Mali da Burkina Faso za su bullo da sabon fasfo nan ba da jimawa ba domin jama'ar yankin. A ranar 28 ga watan Janairun 2024 ne ƙasashen uku suka sanar cewa sun fice daga yawo saboda zargin kaucewa ainihin manufofin da aka kafa ta. Ya zuwa yanzu yunkurin mayar da su sahun dangi ya faskara. A ci gaba da sauke shingaye, ƙasashen uku a taron da suka yi a tsakiyar makon jiya a nan Yamai sun cima wata yarjejeniyar sassauta farashin wayar telefon a tsakaninsu. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Kasashe a faɗin duniya sun samu ƙwarin gwiwa a kan batun rikicin tattalin arziki yayin da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ke barazanan sanya haraji mai yawa, musamman akan China. Wannan rashin tabbas ya sa gwamnatoci da 'yan kasuwa cikin zallumi kan yadda za su mayar da martani ga lamarin.
Yayin wa'adin mulkinsa na farko, Donald Trump ya ɗora haraji mai yawa a kan China, lamarin da ya girgiza tattalin arzikin duniya. Kafin dawowansa, Trump ya sha alwashin ɗaukar ƙwararren matakai na ɗora harajin kashi 10% a kan dukkan kayayyaki da za a shigo da su Amurka da kuma ɗora kashi 60% na kayayyaki daga China. Yayin da China ta ƙi mai da martani kai tsaye ga barazanar Trump, ta yi kashedi kan ƙaruwar rikicin tattalin arziki. Mao Ning ita ce kakakin ma'aikatar harkokin wajen China, ta faɗa a cikin harshen China tana cewa:
关于你的第一个问题，首先我们不回答这个假设性的问题，但是作为
Ba mu amsa tambayoyi da aka yi su kan tsammani, amma bari na sake nanata cewa babu wanda ya nasara a yaƙin kasuwanci, kuma duniya ba za ta ci moriyarsa ba.
不会有赢家，也不利于世界。
A ƙarshe, akalla 'yan ƙasar Somaliya 22 ne suka mutu yayin da wani jirgin ruwan bakin haure ya kife a gabar tekun ƙasar Madagascar a ƙarshen mako, a cewar ministan yaɗa labarun Somaliya Dawud Awais. Hukumar kula da kogi, tashoshin ruwa da kuma harkokin teku a ƙasar Madagascar ta ce wasu jiragen ruwa biyu sun taso daga Somalia zuwa wani yankin teku na French India da ke Mayotte a ranar 2 ga watan Nuwamba, tafiya ta ɗaruruwan kilomita. A ranar Asabar, hukumar tashar jirgin ruwan ta ce masunta da ke yankin sun tsamo jirgin ruwan farko da ya kauce wa hanyarsa a ranar Juma'a a kusa da Nosy Iranja. Sun ceto mutane 25 da suka hada da maza 10 da mata 15, amma wasu mutum bakwai a cikin jirgin sun mutu, in ji hukumar. Ministan yaɗa labarai na Somaliya Awais ya ambato kalaman takwarorinsa na Madagascar inda suka tabbatar da mutuwar mutane 22.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Yayin da 'yan bindiga suke ci gaba da cin karensu babu babbaka a wasu sassan ƙasar Najeriya, inda ko a makon da ya gabata sai da suka kashe 'yan banga biyar a jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. Masu ruwa da tsaki a jihar dai sun ce akwai buƙatar a haɗa kai domin tunkarar wannan matsalar da ta ci ta cinyewa a dajin bariki da ke ƙaramar hukumar Kwantagora da ake horar da sojojin Najeriya. Daga Neja, ga rahoton da wakilin Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana.
Majalisar Dokokin Jihar Niger Najeriya ta sake bayyana damuwa akan yadda ta ce 'yan bindiga na ci gaba da mamaye babban dajin horar da sojojin Najeriya da ke cikin jihar. Wannan dai shine karo na biyu da majalisar ta koka akan wannan daji na horar da sojojin Najeriya da ke barikin sojoji na Kwantagora. A lokacin da yake mika tallafin kuɗi naira miliyan 10 tare da baburan hawa guda biyar ga iyalan wasu jami'an tsaron 'yan banga guda biyar da 'yan bindigar suka hallaka a garin Wamba ta ƙaramar hukumar Mariga a cikin makon jiya. Shugaban majalisar dokokin jihar Niger, Honorable Abdulmalik Sarkin Daji, ya ce akwai buƙatar shugabanni da ke yankin, musamman 'yan majalisar tarayya da kuma sanatansu, da su haɗa kai su koma yankin na masarautar Kwantagora domin tunkarar wannan matsala da ya ce ta wuce tunanin duk wani mutum.
Waɗanda ke Abuja, Senator, House of Reps, duk wasu masu appointment a federal, da Allah mu dawo Kwantagora mu zo mu tare. Domin me? Idan muka haɗa kanmu muka tunkare su, za su saurare mu. Yau kowa ya riga ya sani abubuwan da suke ta faruwa a dajin bariki, irin matsalolin da ke ta tasowa, ake ta samun cece kuce. Majalisa mun fito mu yi magana, ba ganin laifin sojoji muke yi ba, amma kowa ya san wannan abu yana faruwa a cikin dajin bariki, kowa ya san kuma a nan ake kai fansa, ba a ɗauki mataki ba. Sauran manyan nan namu ya ba mu ji muryansu ba? To mu dawo mana. Idan yau aka ce ga barayin nan sun ɗunguma, mu taru, ga speaker, ga sanata, ga House of Reps, mu shiga barikin mu je mu ce ga barayin nan sun fito a nan, ku kai musu ɗauki, ka gani za su je ko ba za su je ba.
Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bangar, Isyaku Kwamanda Kulu, bayan nuna jin daɗi akan tallafin da suka samu, Ya bayyana yadda suka fafata da waɗannan 'yan ta'adda.
A ran da muka yi wannan fada da mutanen nan, abin da ya sa har suka kai suka yi mana ɓanna ga yara, ba mu ɗiya kwata-kwata sun ƙare.
Albarusai kenan.
Gaba ɗaya sun ƙare mana. In ba don ƙarewan wannan alburoshin ba, gaskiya ina tunanin za mu ƙara ɗiban lokaci ana wannan aiki.
An ce daga baya ma kuma kun mai da martani, kun yi nasara, ga mana ya.
Yauwa, ranar nan sun biyo a cikin dare, sun fito nan yamma. Ina ganin misalin ƙarfe 8 ne ko 9 na dare sai muka fita, ko da muka je sai muka ajiye mashina, sannan sai muka faɗa wannan daji. Kuma Allah ya taimake mu, an yi musu wuta sosai a cikin wannan dare, kuma yana tunanin insha Allah, to ka san aikin dare ne, kuma ana gamawa ne sai muka sake wutowa.
To shugaban karamar hukumar ta Mariga, Honorable Abbas Kasuwar Garba, ya ce kashe waɗannan 'yan banga lamari ne da ya matuƙar tayar da hankalinsu.
Mazaje ne sosai, jajirtattun jami'ai ne na banga, wanda abin ya taɓa zuciyarmu sosai, wanda mun yi tsammanin rasa su ma da muka yi a gwiwan sauran abokan aikin su ya yi sanyi, amma abun mamaki sai muka ga abin ya ƙara zaburar da sauran jami'an 'yan banga, wanda suna tabbatar muna su suna kyautata shahadar 'yan uwansu, kuma su ma in dai wannan ce hanyar Allah zai kashe su gare ta, to sun shirya.
To ƙoƙarin samun rundunar sojin Najeriya akan lamarin dajin horar da sojojin Najeriya da majalisar jihar Niger ta ce 'yan ta'adda sun mamaye ya ci tura. To amma ko a wata sanarwa da hedikwatar sojin Najeriya ta fitar a kwanakin baya, ta musanta wannan bayani.